Kallo, barkamu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zamantakewa, da fatan dukkanin inda kuke kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Aisha Lawal Umar sunana, a wannan satin ma tare da Malam Sharif Muhammad Sharif da kuma Hajiya Binta Gwadabe. Mun ɗauko batu da ya daɗe yana kai kawo da kuma yake faruwa a musamman gidajen aure, ba na Hausawa kaɗai ba, dukkanin wasu gidajen aure akan samu matsala, akan samu takun saƙa, akan samu rashin daidaito tsakanin sarkuwa da kuma ita sarkuwa, wato mata da kuma mahaifiyar mai gida. Shin me yasa waɗannan matsalolin suke faruwa? Laifin wane ne? Shi mijin ne ya kasa tsayawa a gidansa ya kawo daidaito tsakanin matarsa da kuma mahaifiyarsa, ko kuma ya nuna wa kowa matsayinta, ko kuma wasu matan ne sukan guje sa'a, ko kuma sukan yi rashin kunya mai su iyaye, wato mother in-laws kenan, ko kuma masu mother in-laws ne ba sa riƙe girman su, hakan yakan zo ya faru. Tare da wannan bayan Allah, insha Allahu za mu tattauna. Na san in Allah ya so za mu ɗan faɗi wani abu da zai zama kamar matashiya ga ku masu kallo. Assalamu alaikum mama.
Amin, alaikum salam.
Malam.
Hajiya Aisha, assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akwai gyara?
A ya kyau.
Kaga malam yana ka san malamai.
Almajirai.
Sai da lallaba.
Sai ana yi ana.
Lallaba ba malamai ba.
A'a, ai malami dole ka lallaba domin
Shi dole malami
A mata.
zai baka ilimin.
Mama, mata ma abin
Mata lallaɓawa ne.
Malami ma sai kin lallaba kin bi shi a nutsi saboda ki karu da abin da zai zo miki.
Sosai ma.
Wannan kuma daban.
Su ai karuwa ake A ba lallaba da kake nufi ba, kai me yasa kake haka?
Amma dai lallaba ta ka'ida. Ta gaskiyan ma.
To.
To ku gaisa mana.
Ni fa yanzu fa bai sama lallaba da nake nufi ba, amma saboda kai sai kai min dalla dalla.
Ranke daɗe. Ranke daɗe.
Ni din banza.
Sunana malami dalla dalla.
Ni din wofi.
Mama, wallahi ban taɓa ganin wannan ba.
Mama. Mama.
Wato ni ne ban taɓa ganin wannan ba.
Wato da haka kana tare da mama. Hajiya Aisha, idan ka tare da mama ba hawan jini.
Eh? Ba hawan jini. Dama mama ta ce ni ne zaka ce kan ne soyayya ka sani a depression kwanaki. Mama ta ce ni ne Aisha zaki ce kan ne soyayya.
Wani kuwa ga shirin ya riƙa dariya kan sai da ba kan kujera ke ga matar sai ce sai da ba kan kujera.
Sani a
Wai za a na ta za a sa.
Wa social media ta ce ni zaki sa a depression. Mama, ana ta TikTok ɗin kan ne.
Ba. Gaba da zance Aisha, mu fara topic.
A ci gaba da
Ni da na ga sharu a TikTok.
Ya yana nan ba inda ba shi.
To ani karatu nake.
Ba inda malam ba shi.
To dama me za Yanzu dan kalle kallen da nake ai yana mana amfani.
Dama me za ka yi? Ai ita ma zuwa take. Sosai.
Yanzu ba sadar da naje na gano ta yaran nan, irin yadda yara suke abubuwa, ina iyayensu, ai mun tattauna a nan gurin.
Mun tattauna a nan.
To za a ankarar da iyaye za su soma ganewa. Ni gani ne ma ya kamata ko baba ko baba duk su TikTok saboda ka kama ɗanka ka ga me
Kowa ma ya je yayi.
Wannan gaskiya ne.
yake yi, ka ga a halin da 'ya'yanka
Wallahi gaskiya ne.
Eh, wannan kin faɗi gaskiya, na goyi bayan ki.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah.
Wallahi gaskiya ne. Ya kamata a shiga, domin a shiga ne za a ga illa a gyara.
Saboda yara suna ta wasu abubuwa wanda mu manya iyaye ba hawa midiya suke yi ba.
Allah dai.
Abin ba daɗi. Allah ya iya mana.
Amin amin.
Mama, kin kyau.
Na gode, dama fa mai kyau ce.
Eh, a mai kyau ce, alhamdulillah. Wallahi mai kyau ce.
Sharu, dan Allah ka faɗa mai kyau ce ni ko ba mai kyau.
Alhamdulillah.
Akwai matar da ba ta da kyau ma.
A'a, ni dai ka faɗa.
To babu. A mama malam.
To soyayyar su ce ta sa na zama mai Ni na
To shikenan.
To mun
ɗauka
Kana son
Kina son manzon Allah, mu muna son manzon Allah.
za ka faɗa. Yawwa.
Duk mai son manzon Allah kuma dole ya kyau.
Ai idan ka riƙe manzon Allah ai sai kai ta
Akwai haske. Gaskiya ne wannan, mun yadda magana ki.
Yadda kake so,
Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
alhamdulillah, da shi muke gane
Wato kai ta haka. In ji haka fa mama ta yi.
Eh.
To ai kin san akwai jini.
Za ka wata a ko ta
Akwai jini a jika, tana jin ƙarfi. So tana motsa jikinta.
Muna zuma na ji an ce za a kai ka wancan shagon a ɗan. Ina jin ku ta bayan ta bayan fage na ce eh, na ce to fa.
Imana. Ta bayan fage ba. Ai, to, ai kin gane
Na ce yau karatun ya zo kan malam.
Wai so take suna dawo yaro.
Eh.
Lokaci ma
Ina jin ku ana cewa.
Haka ɗauka yanzu cewa kai yanzu kafin ka kai 60.
Haka ina jin ku kika ce sai zan kai ka ina ina in je haɗa maka.
Sai ka riƙa daddatsewa ne shi.
Albishirinki. To yanzu ban da majiya mama 60 hauta shekara ce ma a zuwa duniyar nan.
To shine nake gani ni ba wata shekara ba ce,
Gaskiya ba wata
To ni me nace miki ne Wai me sa kika matsa mu ne mama akan shekaru ne ma?
musamman ma a gurin ɗa namiji.
Mama, kin fa girme duk ko ba ki ƙauna Allah kin girme ni.
Ni na haife ka.
To sannu baba.
Eh, shikenan. Malam, batun da muka shigo mu tattauna a kai.
Sharu, ai ka tsufa.
Eh, na'am.
Ba komai, ya karɓi tsufan.
Tun yaushe ya karɓa abin sa ba dole ya karɓa abin sa ba.
Na karɓa.
Batun da muka zo muka mu tattauna a kai, malam, ina ga wannan karin bari mu tsunduma cikin shirin tare da kai.
Na karɓa. Allah ba mu
Akwai magana, akwai takun saƙa da yake fiye faruwa tsakanin ita ta baba da kuma Yawwa, uwar miji da kuma matar ɗanta.
Uwar miji. Da matar ɗanta.
Wato, sadaka.
Yawwa mama, Allah ya saka miki da alkhairi.
Sadaka da sadaka. Ai ma da ilo ma da ilo nan, to ai kin ga ke kika sani. To amma dai misali a buɗe shi a buɗe kowa ya gani.
Da Hausa.
Gaskiya ne. Na gode mama.
Allah ƙara.
Gaskiya ne.
To masu kallo, kun ji abin da muka shigo da shi. Malam, sau da dama gaskiya akan samu takun saƙa. Ita uwa za ta ga ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Ai gidan ma ita ya kamata ta juya shi. Da ɗanta da abin da yake cikin gidanta ai nata ne.
Ita kuma ita ma za ta zo a matsayinta na mata ta ga ita ma tana so ta dama, ita ma ke ma yauwa ke ma lokacin da kike gidanki ai ke kike dama yanda kike so.
Right ɗinta ne, tana gidanta ne, nan da gidanta ma. Gaskiya ne, gaskiya
Musamman aka zo aka zanna waje ɗaya, wanda ma mutane da yawa ba sa encouraging hakan.
ne.
Ba a bai fiye, in ba dai ra'ayi ne, duk da dai masu kallo ra'ayi ne, amma ba a fiye son a haɗa su waje ɗayan ba saboda
Ya danganta da wadatuwar mutum da kuma ra'ayin da gaske.
Gaskiya.
To malam, ga fili ga mai doki.
To ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A hawa ta sukuwa.
Wato abin da yake faruwa, wannan wani abu ne guda uku a haɗe waje ɗaya. Kuma kowanne ya kamata mu masa duba na tsanaki, mu ba kowa haƙƙinsa, saboda kar mu tauya kowa haƙƙinsa. Amma na farko mu sani, bari mu ɗauki ɓangare ɗaya na farko, Hajiya Aisha. Ita uwa a wajen ɗa namiji ita ce hai.
Ita ce kat
Daga Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sama da uwa. Uwa ita ce ƙarshe.
Kullum kana faɗa wallahi gaskiya ne.
Daga Allah da Annabi sai uwa a wajen ɗa namiji.
a wajen ɗa namiji.
A wajen mace, daga Allah da Annabi sai mijinta.
Sai miji.
Mata su fahimci wannan shine last.
Gaskiya ne.
To ashe in kika dawo kika duba, daga Allah da Annabi sai miji a wajen mace, daga Allah da Annabi sai uwa a
A wajen namiji.
A wurin namiji.
wajen namiji.
To wa ya fi muhimmanci a wajensa?
To wanda ya fi muhimmanci namijin, saboda shine a sama. Ko da ke ban fahimci ba nake tambaya ba.
Ni abin da na tambaya, ai yanda ka buɗe shi ka ma fassara, ka ma gama magana.
Eh. Yawwa, to sai rayuwar. Rayuwar ya kamata mace, bari mu ɗauko ita ce ƙarama. Mu ɗauko nan.
Ita mata.
Eh, mu ɗauko ɓangaren ta. Za ki ga da yawa mace tana shan wahala a gidan miji saboda uwar miji. Har ma ki ji yanzu an sa suna iya miji virus ake cewa ko me?
Eh, Panadol gidan kowa akwai.
Ko me? Eh to ana ganin da an ce ai kina da kaza, da an ce Panadol an san ulsa, yawa
Wasu kuma su ce ulcer.
Ulcer, yawwa mama, sunan da muke, ai ka san mama, ai ha.
ulsa. Allah, to ita ta san mama, mama.
A'a.
Ai dama muka nema muka rasa a zo ministrin ta,
Ni ai saboda harka da mata.
To kin ga wannan matsalar, ya kamata su mata su sani uwar miji tana da girma.
eh.
A idan miji ya kuskura akan matarsa ya taɓa uwarsa, sunansa sori, ya damage duniya da lahira. Kuma matsalar za ta same shi, ke ma sai ta same ki.
Ƙwarai da gaske.
Ke?
Tunda kina ƙarƙashin.
Domin da ya samu bala'i, yanzu kadara mai kuɗi ne talauce ko ka talauce.
Sosai.
Ya da lafiya ba da ya zo ba da lafiya, ke ce kin cutu.
Su kina ciki, dai ba tafiya zaki ba.
To da ya taɓa babarsa, da ya taɓa ta, Allah ba zai bar shi ba. Ko musamman manzala ce haƙƙin uwa da uba Allah a duniya ke kama mutum. Yanzu ake fara kama shi. Da haka lalle ita mace ta san uwa tana da girma, tana da muhimmanci. Abinda za ta yi, ta mallaki mijinta ma ta riƙe shi, ta kyautata uwarsa, ta yi haƙuri da uwar. Wannan ɓangaren kenan. Kar ta sa ido abin da zai uwarsa. Domin da ba ta haife shi ba ya girma, ita ba ta gashi ba neman aure ta.
Ba ta same shi ba, gaskiya ne.
Ita haifi ɗanta ta riƙe shi a cikin wata 9. Hajiya sha matar ɗauke ka a cikin wata 9. Da amai, wata mata kusa mutuwa, wata operation za a yi mata, CS ake cewa ko, wata ma gashi nan gashi nan gashi nan. Hajiya Aisha, ka girma ka taso, idan baka yi bacci ba za ta yi bacci ba. In kana jin yunwa sai ta hakura ta baka.
Sosai.
Abubuwa musibu iri iri uwa tana shiga akan ɗaya kai, wanda uba ma baya shiga wannan musibar.
Wani gaci ba kowa ba gaskiya.
Kaɗan ne masu shiga, amma mafi yawanci iyaye mata, Allah ya saka muku alkhairi, take ɗaukar ƙalubale ta sha wahala, ba abin da bata gani ba, ka kai matsayin za ka yi aure. Kuma za ka yi auren ma an tana da rai fa, kin manta ita ta ba da goyon baya ma ya aure ki. Dan wala in ta ce wannan ba mata bace ban yadda ba, sai an samu, sai an sha rigima ka auren.
Gaskiya ne.
To ta ba da goyon bakin zuto, abin da ya kamata ki girmama ta, ki mutunta ta, ki zauna da ita lafiya. To amma kuma wasu iyayen,
Malam. To amma kuma malam, bari mu je hutun rabin lokaci.
Allah ya mu lafiya.
In muka dawo sai mu ɗora. Masu kallo, da fatan za kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun rabin lokaci jim kaɗan ba da daɗewa ba shirin zai dawo ya ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kika riske mu ko ka riske mu, ina tsaka da tattaunawa tare da Malam Sharif Muhammad Sharif da kuma Hajiya Binta Gwadabe. Muna tattaunawa akan matsaloli da akan samu musamman tsakanin sarkuwa da kuma matar ɗanta. Malam, barkamu da dawowa.
Kamar da waje shi.
Mama, Malam ya ɗan mana matashiya inda ya ce sai dai kuma. To sai dai kuma ban sani ba inda ya ba mu ya faɗa mana hakokin da duk ya kamata ake da shi, ko kuma ita mace ta ma gane cewa daga Allah da manzansa, yawwa, eh, wai a wanda suka riske mu yanzu ne daga Allah da manzansa ya ce sai uwa a namiji kenan, ita kuma mace daga Allah da manzan shi sai miji.
Za ki ba shi dama? Kowa dai ya gaya masa matakinsa. Oh, na gane. Sai mijinta da gaske ne.
Eh, to so saboda haka ke a matsayinki na uwa ai taimakon ki ne ma a ce mijinki ya kai ga gaci, kin taimaka masa ya samu aljanna ya kuma samu biyan buƙata duniya da lafiya.
Duk mace ta arziki, a duk duniya ba abin da take da buƙata illa ta samu ci gaban mijinta. Saboda kina tare da shi, duk abin da ya je samu ma naku ne.
Da ke da 'ya'yanki. Kin gane abin da nake nufi? To amma yanzu a cikin kan abin da muke tattaunawa, ni na fi ganin laifin iyayen miji, sarkai.
Yawwa.
Saboda abu ɗaya,
Daɗin abin ma mama ke sarkuwa ce.
ko ta ina ma, ko ta ina ma wallahi ko ta ina.
Kina da yara kin aurar.
Saboda idan za mu tsaya mu cire son zuciya, ai son zuciya ne yake shigo da sirika harkar 'ya'yanta wallahi da zub da girma.
Ta shiga cikin gidan 'ya'yan.
Ina ruwanki da matar ɗanki? Matar ɗanki in dai zaki zama adala kuma zaki abu da adalci, ai yarki ce.
Sosai.
Kaddara tana yin wani abu na kuskure, sai ki kira ta ki zauna da ita ki ga mata ke wance zu kaza da kaza da kike ba daidai ba ne, kaza da kaza da kaza za ki ringa yi. Idan surukarki ta gyara, ai ɗanki ne ya gyaru. Kuma ke a matsayin uwa kike, kuma in kika yi tunani ai ke ma kin haifa.
Sosai kin ce. Ke ma za ki kai wasu wani waje.
Wannan ƙiyayyar da ake fito da ita fili son zuciya ne Aisha. Maybe ɗanta yana da wadatar da yana iya kula da matarsa, maimakon ta alfahari da wannan abin, to sai kuma wannan matar sai ta zama, sai kishi ya fara shigowa ciki.
Kishi ya fara shigowa ciki.
Duk uwar miji ta gari wacce ta san abin da take yi, mijinta yana, ɗanta yana kyautata wa matarsa, sai ta yi alfahari, sai ta yi farin ciki. Ni na ga wacce take ɗaukan amma ta ba ɗan dan ya je ya faranta wa matarsa.
Ba matarsa.
To amma son zuciya yana shigowa ciki, sai ki riga ganin ai ke ɗan naki ma gaba ɗaya rayuwarsa ta ƙare akan matarsa, daidai da abinci ci da shan nan da in haushi kike ji, sai ki ce sai ki ga an kikiro da masifa, ai tana almazazzaranci, ai tana kaza, ai tana, ai ta kawo masifu iri iri.
A ke ya kamata haushi kike ji. A kawo min ni ne zan na aunawa ina kaiwa.
Kuma ke idan ƴarki ce, kin gane, idan ƴarki ce ta baje baje ta ɗauko ma ta kawo miki ki yanda ranki yake so da shi, wannan ba laifi ba ne, kin ga son zuciya ne.
Akwai gidan da na gani haka. Za ki so ta yi baje-baje a gidanta. Ki karɓa. Gaskiya.
Amma ni duk inda uwar miji ta zama uwa ta gari, to wallahi surukata za su zauna lafiya. Ki kaddara a yaran yanzu akwai marasa kunya.
Akwai ba da yawa.
To ki kaddara yar ta zo da rashin kunya da rashin tarbiyya, to ke in kina da tunani wallahi sai kin zauna kin koya mata, saboda ai duk ɗa na kowa ne.
Sai ki koya mata.
Tunda kuma Allah wannan ɗin ya zaɓo wa ɗanki, to sai ki haɗa su duki tarbe magana ta dan Allah.
Gaskiya. Shi kenan ma mama kin gama magana. Allah ya zaɓo masa wannan.
Eh, sai ki karɓa, sai ki taya shi, sai ki gyaggyara mata, maimakon kuluwa da ɓata ta da sime ki sa ƙannansa su ta rashin mutunta ta. Daga nan kuma ƙiyayya ce za a tara, saboda akwai lokacin da za ta juye ita kuma wani yarinya ta zama boss.
‘Ya'yanta ne za
Ta girma ta haifi 'ya'ya, kuma ke kanki kanki wallahi shi kansa baban ma sai da aka yi da shi.
su. Ta zama
Tunda 'ya'yanta ne za ta ba su, 'ya'yanta ne za ta ce ku yi wa babanku kaza, kafin su shara da shi ɗaya sun yi da ita nawa.
kaza, yi kaza. Su 10, haka ne.
Saboda duk uwa tana da wannan shakuwar da 'ya'yanta.
Wato dai rashin haƙuri ne da rashin iya zamantakewa.
Da son zuciya. Idan ba son zuciya ba da lalacewa, me isa uwar miji za ta tsani sirika?
Malam, sau da dama abin da yake faruwa shine wasu iyaye matan suna ga sun sha wahala akan namiji. Su ne maka wata ma mahaifinsa bai san me komai ba har aka zo gabar da ke kika zo kika aure shi. Kamar wanda nake na gani magana almubazzaranci da ake faɗa, ita ta kwamace a kawo mata kayan abincin. Tana ɗiba daga gidanta tana auna masa iya daidai wanda yana ga matar za ta yi amfani da shi. Har ga Allah akwai almubazzaran mata, akwai wanda bata sanya ake nemowa ba, akwai wanda kawai in kaka kawo mata ma ita ma kwasa, waccan ita tunanta tana kwasa ta kai gidansu.
To kin ga dai son zuciya ne.
Ko yaya abin ya zo a haka?
Gaskiya ne.
Wato Hajiya Aisha, ai kin na ce miki amma to amma mama ta kai inda nake son kai din.
Ya kake ga?
To amma kuma akwai gyara wani ɓangaren kuma.
Shikenan. To.
Wato dan kika duba, mu riƙa duba ga ni kin san wani lokacin na magana abin da shafi rayuwa addini. Kin gane ko? Kullum abin da ake so na ƙasa ya girma na sama.
Sosai.
Da gaske ne.
Mun sani akwai sarakai wanda ba su da kirki. Masu sa idanu. Duk abin da kawa mata ka tana sa idanu da surutu, wani ɗabi'a ce mara kyau. Kamar da mama ta faɗa, in kirki aka za ki so ai. Akwai wannan to amma fa kuma Hajiya Aisha, bayani kamar da mama ta faɗa ta ce idan surukarki ta yi kuskure ya kamata kira ta ki mata nasiha, wallahi ba ko ta ɗauki nasiha ba. Sannan mama ta faɗa ta magana yanzu cewa idan ma surukarki ba ta da tarbiyya, to ba ta tarbiyya ta kawai lokacin ai ke ba za ki ba tarbiyya ba.
Ki mata tarbiyya.
In mata da uwarta da ubanta da yanta ba su ba ta tarbiyya ba, ki zo kika zo ki ba ta tarbiyya yau sai an ji kanku tukun.
In ta zo gaba.
Ko ɗanki ne sai an ji kanku ta kai wani level ɗin.
Kafin ku zo ku daidaita. Amma dai za ki iya gyaggyarawa.
Za ki gyara, amma sai kin haƙuri.
Amma duk mutumin da aka gaya masa gaskiya yana ganewa ko da ba zai accepting ya aiki da shi ba.
Eh. To ai matsalar ba gane ba, kisan yawa ba
Ka karɓan ka yi amfani da shi.
Eh, shine yauwa.
gane ce magana ba. Ai kowa gyara ya sani, kowa ya bata ya
Kowa ya ɓata
Da
sani.
ya sani ƙwarai da gaske.
gaske ne.
Saboda haka ba su ganan ba mafi yawanci yanzu bari mu ki misali Hajiya Aisha, yanzu mutum ne ke da matarsa ya auro yarinya karama yana da kuɗi da sauransu, sai ɗabi abu ya shigo da shi ce to wannan iba akai za ka gidan su hajiya, akai hajiya. Ai ɗaya biyu sai ta ita ma to ya kamata ba ɗiba ka gidan babata. Babaki babarsa ce? Ba ci ki babarsa ba, babaki ba. Amma kar ki yadda in kina son zaman lafiya.
Ki haɗa kansu?
Eh, da kin ce da ya ce akai babarsa, ki ce to ke ma Sai ki kake haka.
Ke ma
Kai ke Aisha.
Ki bari sai ya kai.
Ai ki ja mutunci da kansa ma wata za a zo
Yawwa.
Zai ce a kai.
lokacin da zai ce to gida ma a ɗibi kaza a aika musu.
Allah muta abin da zaki kika pushe ɗinsa ma to a kai mata, a kai mata, ya kamata a hajiya kaza ya kamata.
Ita ki kuma tashi da karsashin ki da komai da komai, amma akwai surukar da
Yawwa.
Malam.
Eh eh eh
gaske ne sharu da ita tashi yin girki za ta saka kowa,
Kowa
eh.
amma surukarta sai ta sa mata nama yanka ɗaya.
sai ta mata karan.
To kin ga
Ya kamata in ki saka mijinki biyar, to
yau
Ki sa mata bakwai.
matar babarsa huɗu.
ko uku.
Ai ta fi shi buƙata ma tunda ta girma ta tsufa.
A'a, tunda a'a tunda da yake an ce mijinki ne, to
Kin gani?
Eh, to haka ne.
saboda haka ki sa masa huɗu.
To ba sa ganowa.
To duk ba sa ganewa.
To ana ke samun matsala wata wallahi.
Su ma su ai shi na faɗa kai baka ji ba na faɗa.
Shi kuma sai ya ji a ya faɗa kin ya ma faɗa
Na gane.
Wani zubin ma ai baya sani.
kin faɗa.
Idan uwa ta cika yin complain, in ya zo zai mata correcting, sai ta ce ita fa hajiya ta tsane ta, ita baba ta tsane ta, ita kaza kaza.
To kin ji matsalar. Ya za ki ce mahaifiya ta tsane ki?
Shi kanki kansa sai su riga tamfarin da kwakwalwarsa.
Wasa.
Yes.
Ita ta buga shi a nan.
Ya rasa.
Iya fita gashi.
To amma sharu, abin da yasa na ce uwar miji, ni abin da na gani duk inda babba yake babba ne.
Eh. Na ga wasu magana ki ba. Na ga wasu magana ki.
Babba ne.
Baki
Yawwa ni
Mama.
na ga wasu magana ki. Na ce ai magana ki ta daidai, magana ki ta daidai.
yawwa, to alhamdulillah.
Shirin nan ba zai ƙare ba sai mun taɓo su ma iyayen matan.
Ba eh a a a a ai su ne ma masu laifi.
Yawwa, ai kware kuwa. Su ne fitinar ma.
Ai su yawwa
Su ne ma fitinar.
Ai yanzu akwai iyayen matan da idan yarsu ta je ta faɗi ƙarya akan miji,
su ma iyayen matan. To.
Sun yadda.
kawai sun yadda ba ruwansu.
Shikenan sun hau sun
Su kuma idan yarsu za su kashe mata aure sau 100 ba matsalar su
Ba matsala
ba matsala ba
bace.
ba ne.
ne.
Abin da ba su gane ba, wata mata fara haihuwa suna cutar da yarinya.
Wata uwar yanzu wata uwar ma uwar yar ita take juya gidan mijin
Yanzu in kika kalla Aisha, eh mana,
Wallahi su suka fi yawa.
sai abin da ta ga dama take yi.
eh, duk abin da ake yi da ita ake yi.
Baki ana cewa ka haifi da gida ka haifi gwamna gara ka haifi mata gwamna ba?
Gara kamata.
Haka suke cewa. Kuma bari in ga miki, akwai 'ya'yan marasa kunya masu tsaya su yi mazajen su rashin mutunci.
Saboda wannan abin da ke faruwa. A'a, suna nan. Wallahi suna nan.
Maimakon kika je kika gaya uwarki ta koya miki
Ta hanka.
Ta miki fada.
ki rungumi talaucin mijinki, ku tsaya ku ji wani sirri. Shi fa miji talaka in ka rungume shi sai ya zo ya arziki ko duk duniya mutuncin kama kalarsa daban ne.
Wallahi gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Amma ba sa ganewa yaran,
Duk da dai akwai fitinannu.
Hajiya Aisha,
eh, akwai
Akwai
na
fitanannu yaran
fitinannu.
mama.
maza yanzu idan suna tashin aure ina zuwa ba a nuna matayensu uwar miji, uwar matar kenan, ki riga haƙuri, kin ga rayuwa yadda take, wata ran za ku zo ku shige nan. A duk abu da ta zo ta gaya mata sai dai ta ɗora ta
To da za ki sha wahala sai ta ɗauka.
Hajiya Aisha, ana na taɓa ga muku na ba kaina.
shashashan uwa kenan.
Na ce uwar gidana Sidiya mahaifiyarta ta yi min abin da in me zan mata zan biya ta ba.
Da gaske?
Na taɓa ga muku ana.
Ba za ka mai Allah sarki.
Dai ƙwarai da gaske.
To abin da ya kamata.
To me yasa take muku don ku zauna lafiya kuma duk ɗaya ne?
Lafiya. Bari mu je hutu malam.
Eh, duk ɗaya ne.
Masu kallo, za mu sake ɗaukan hutun rabin lokaci da fatan dukkanin sarkaye guda biyu suna jin mu kuma za su yi amfani. Wai in kai daidai malam ya ce ka sani, in ka ɓata ba, in ka gyara ka sani, kuma in ka ɓata ka sani. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika kunna ko ka kunna shirin zamantakewa tare da Malam Sharif Muhammad Sharif da kuma Hajiya Binta Gwadabe, inda muke tattaunawa akan matsalolin sarkuwa da uwar ɗa ko kuma sarkuwa ta fannin mace da kuma shi kanshi mai gidan. Mama, barkanmu da mama, ya na ga kina bata rai.
Ba zan ɓata rai, sharu ne kawai nake.
Lissafi kike yi kina ta.
Eh, abin da yasa nake lissafi ina ta Allah Allah mu dawo hutu ne.
To mun dawo, Allah ya dawo da mu.
Saboda abin da eh, kin san abin da yasa nake so in dawo? Abin da muke maudu'in da muke maudu'i ne mai daɗi.
Da muke yi, eh. To.
Saboda kusan yanzu duniyar sharu a haka take. Sirikai suna bangaza abin da suka ga dama. Suna hana yaran su zauna lafiya.
Gaskiya ne wallahi.
Both of them, da uwar miji da uwar mata.
Kwarai da gaske.
Suna hana yaran zaman lafiya wallahi, kuma
Kowa.
Gaskiya ne.
suna son junansu. Ta ɓangaren uwar mace. Ke kin fi son a ce yake bazawara ce? Duk uwar arziki mai mutunci a duniya idan yarta ta zo ko da babu miji ce tana kaɗa ta da haƙuri, ta tankwasa ta ta haƙurƙurtar da ita da rayuwa.
Amma kin burge ni kika ce mai mutunci ce. Kin burge ni.
Ai rayuwa akwai ƙalubale. Shi kuma wa yake arziki nan?
Allah.
Allah ne.
To shi mijin ba zai yi arziki ba ne?
Kwarai.
To ki haƙurƙurtar da yake ta saba da haƙuri, kuma idan kina ɗaure mata gindi, in yau kin ɗaure mata, gobe kin ɗaure mata, gobe fa kya tuna zaki mutu. Shi kenan ba za ta zauna a rayuwar aure ta zauna lafiya ba kamar yadda kika samar da ita har ta girma za ta zo ta yi aure, ita ta fara rayuwa ba kya tunanin makomata da 'ya'yanta.
Ko ita ta mutu.
Wane matsala ne kika ga tafi ƙarfi daga wajen dangin uwa uwar mace?
Uwar mace surka kenan.
Uwar mace abin da ya fi girma shine yadda da ƙaryar da yaran za su je su gaya musu.
Okay.
Har sai su ɗau mataki ma maimakon su sauke su sai su ɗora su. Kin gane abin da nake nufi?
Ina ganewa.
Aya kakkiya da wannan ai kaza ne. Yanzu ni na ga matsaloli irin waɗannan wallahi da yawa Aisha. Akan wannan karatu wani akan
Malam, wane irin shinge kake ga ya kamata? Mu dai da akwai al'ada da aka sani Da ita uwa ma musamman ta mace ba ta da wani say sosai.
Ba ta zuwa gidan mijin. Ba ruwanta ma da gidansu.
Ba ta ma da sai ɗin haka ya kamata ake faɗa.
Hajiya Ladidi Garko ta taɓa faɗan wani magana ɗaya.
Ai ke surukar da ake faɗa surukar ai ke ce suruka.
Ta ce babban matsalar mu abinda muka kira ta mata a yau, ta ce babbar daga inda al'adan Hausa ya fara samun matsala, daga inda mata ake basu suke da decision a cikin matsalan aure.
Shiga cikin
To duk auren da babu namiji aka yi shi ko to za ki ga auren ma baya mutunci.
To bari ki ji matsalar kuma Hajji Aisha, ki san matsalar ma kuma ai hadisi na manzo Allah.
Mm.
Ko in ce hikima ta malamai ko Sayyidina Ali ko hadisi, da'atun nisa'i nadamatun.
Mm.
Duk abin da zaka sa mace a ciki har ka aure ka ce ka bari sai abin da kika ce. Akwai matsala.
Akwai dai matsala da gaske.
Ka san da akwai ko muryan sarki ka ji zaka ga akwai wannan Eh, akwai dai su ma sarkayen ne na zamani har ga Allah.
Girmama. Eh, dan yes, amma abin mamaki wai sai
Eh, amma dai
Shi ne nake nuna miki surukar mace ta ɓangaren mace mata a matar ta ita ce ma fa usulin suruka, bari in ga miki gaskiya.
uwa ta shiga ta yi tsayi.
Saboda ita ce da kunya sai ai ka aure yarta.
Ƙwarai kuwa.
Ita ce da kunya, duk wani abu na mutunci da karamci shi za a zo maka da shi domin ka gano ka aure yar masu mutunci.
Har sai ka ji kunya daga baya.
To yanzu kuma su ne zakalkalalun dan yanzu surukar uwar mata tana da zaƙewa akan auren yarta, irin kamar masu suka ba da sadaki mun koma
Har ba ku haɗe da surukanka ma. Ita ce
To ai ƴarta ne mama.
Indiya. Yarta ce, amma ga mata gaskiya mana.
Amma ina ba haka ake ba.
A matsayin ki na musulma bahaushiya yar arewa, ai ina faɗa ko mu ba musulmai ba ne, in kika kalla akwai kristoci yan arewa za ki ga suna da mutunci.
Ɗabi'unsu.
Ai muna da ɗabi'o'i waɗanda suke kama da tarbiyya masu mutunci.
Amma ki ga suruka a gidan ƴarta tana cin abinci miji yana zaune?
Ita tana cin abinci
Allah.
Yes.
wallahi, ko kuma ki ji an ce yau
Malam,
Eh?
yau me kika dafa a gidanki, wallahi
wannan matsala ne?
Matsala ne mana.
kaza ne da kaza, a'a babu umma shaɓi jan matsala ce.
Hajji Aisha, matsala ne mana.
Mama, malam ya ce wai
Kina uwar mata ta ki zo gidan ina zaune ki ci abinci.
Ai ita uwar mata mutunci aka santa da shi, ta kama mutuncinta
Ai baki sani ba Hajji Aisha. Hajji Aisha, ai ita surukarka mahaifiyar matarka, ai kai da ita abokan kunya ne, abokan gudun juna ne.
da gaske ne.
Tsere-tsere ne, eh.
Ba za ku haɗuwa ba, ku san haɗuwa ma.
Yanzu Aisha, ba
Ita sai lokacin na gida ma ba ta zo ba. Sai ki ga baya ta shekara guda ba ta zo gidanki ba ma.
mun tada zamani ba, ai ni ina da siriki tunda ina da yadda na aurar.
Eh, sosai.
Magana ta dan girman Allah, ina da yadda na aurar, billahi lazi la ilaha illa huwa, ban taba zaman minti 30 da sirikina ba.
To kin ji.
To me za ka yi min?
Babu, babu.
Ni ta ka riƙe ta kana zaune da ita lafiya.
Kin sa abin da kamata Hajji Aisha? Kin sa abin da kamata?
Shikenan ka gama mun.
Mu maza mu ne ya kamata mu yi alaƙa da surukinmu namiji.
Eh, close, eh, haka ne.
Da gaske.
Idan kai close da shi za ka fahimci matsalarsa, za ka
Eh, da gaske.
To ai yanzu kin san sai aka ce ka matsi 'ya'yanka ka
ba shi shawara, ka lallashe shi.
Wai zama
matse su.
Ya mana. A
a'a to matsatsaya Aisha, yanzu fa na gama magana nan nace duk uwa ta gari
A'a. To ya za a ce ba za ta zo gidanki ba? Ai
wa
a'a ina kai ki.
malam, ɗazu da kace.
A'a za ta je ta ziyarce ki amma ba a raƙarƙashe a yi na ana ta kaza ana kaza sai ki ganta fa a kicin suna girki.
ba ki gane ba. Yawwa, bari ba ki misali Hajji Aisha. Hajji Aisha, albishirinki da Hajji Aisha da shekara 40 baya
Wallahi
Eh.
idan kika aure da ya sai ki shekara har ta ayo baki je gidanta ba.
Eh, haka aka.
Sai dai yan uwanki zai su dubo ta. Haka ne? Idan ta zo da ɗayan ma in ƴar fara ce ba ki karɓi ɗan ba ma.
ba ka karɓa da an yi mana.
Ji kamar abin kunya ne a wajenki. Balle mijinta. An fi zaman lafiya, ba za ta gaya miki mijina ce kaza ba ki sai ta gaya wanci. Ita ba ma ki gaya mata ba.
Mama, ba za a shiga kicin a hidima tare a yi.
A Aisha ni fa ki tsaya ki ji wannan magana ke kika kirkiro ta. Saboda haka dole sai mun gaya mutane gaskiya mata masu yin wannan abin.
Yawwa. A daina gaskiya bai ba.
Idan yarki ta zo miki da magana akan mijinta, haƙurƙurtar da ita, ita rayuwa aure ai haƙuri ce Aisha.
Yawwa.
Nuna mata ta yi haƙuri, wata ran za ta zo ta ci ribar abin.
Amma yanzu kina da labarin an ce ba komai ne za a ce ai haƙuri a rufe shi a kafet ba, wata in ya tashi wari.
To ni dai gaskiya na ɗauki haƙuri saboda manzon Allah ne yawwa a'a.
A'a, ai ba mu ce kar a yi ba, amma akwai
Ni na fahimci
Eh.
matsalolin da.
mama, na fahimci mama. Abin da ke nufi ai akwai abin da in za a gaya ma kai da an faɗa ka san me.
Ina nuna miki kamar a ce mijin ya fusata matarsa sai ta kira baba ta bata labari. To ita ma sai ta ɗora ta akan
Ok.
Kina fita ba ta masa waya.
matsala.
A to wannan ba tarbiyya.
To yawanci ko kuma ki ji an ce to bar masa gidan nasa mana.
Sai me?
Uwar arziki ce za ta yi haka? Ki gaya mini uwar arziki za ta yi haka? A'a, har kullum ki nuna wa yarki ta zauna lafiya da mijinta.
Shi kaɗai namiji.
A haka ake kafa zuri'a har ta zama mai girma.
Gaskiya.
Kin gane mu yanzu mu mata dole sai muna haƙurƙurtar da abin da muka gani irin na da na yanzu ba irin haka ba ne.
Wallahi ba irin haka ba ne.
To saboda haka dole sai kina haƙurƙurtar da yake. Aisha magana ta gaskiya, dole uwa tana taimaka uwar mace tana taimaka surika ɓangaren ita mata.
Mata.
Eh, uwar mace gaskiya ne.
To ina jan wannan kunnen ne akan ku zama masu haƙurƙurtar da 'ya'yanku da gaya musu gaskiya, kada ku bi son
Ƴaƴanku.
Da daina shiga al'amarin gidansu.
zuciya.
Yawwa.
Ba ruwanki. Idan ya ta zo za ta yi wani abu kewance ba na son hauka. Ke ba za ki riga haƙuri ba ne? To ni na ga wallahi sharu akan anko ta buga uwarta. Umma kin ga ya ce zai siya min anko amma yanzu ya ce ba zai siya min ba. Rabu da shi, ɗauko kayan ki ki tawo ki gida. Ankon banza ankon wofi. A yaushe ankon ya shigo?
Malam, ka rufe mana shirin a da shawara.
To ni dai zan rufe da wa iyayen sarkai na siya dan wallahi aji Aisha kashi 90 ba zai ka fara ba na matsalolin aure da ake samu yanzu.
Gaskiya. Wallahi.
90?
Eh, 90 Akwai laifin iyayen mata.
Ki zama boss, ki kashe can, ki kashe nan.
Hajiya Aisha, idan iyayen mata, ke kina gidan mijinki a zaune, wai kuma yarki kina pumping ta karki da ke kar namiji ba uba goma ba ne.
Ha ba. Ko da mijinki yana da rai ko ba ki da rai, amma dai kin zauna da shi lafiya.
Wa riƙa ca namiji
Mm, kun rabu lafiya.
To,
ba dan goma ba ne, namiji ba uba goma ba ne, ya sake ki akwai mai son ki.
ai wannan magana na sha faɗa a gidan nan ma, na faɗa kalmomi ne na maguzawa.
Wannan shirme ne. Kan shirme ne wannan.
Mijinki sutura ki ne. Dole ka goyi bayan namiji.
Mace ba ta sa saboda miji.
Aisha, haka sa zane kai masa majanyi.
Ko ka goma shi mata gaba.
Haka.
Ni dai ba ruwana.
Mu da ruwanmu.
A dama kukan da ruwan kwai ruwa.
Aisha dai.
Mata sun yawa, ya kamata ku yi haƙuri, ku ibada ce, ku zauna, amma fa ba a ci a zalunce ku ba.
Mm. Gaskiya. Mm.
A ba
Yawwa, shi ne magana.
Idan
zalunci, ba
Shi ne magana.
aka zauna abin da ba na gaskiya ba, ba adalci ba, a zauna a
zalunci, ba zalunci.
Sai a yi.
yi ba kuma abin da ke so a sha.
Mm.
Idan miji ya rashin mutunci, ba wai zuwa fa za a ci a kashe auren ba.
Allah ni ana faɗan wani
A nemo maslaha.
Nasiha ake yi matsala.
abu a ce yawanci mata ba su da tunani ko? Ni yanzu na ma yadda.
Zaki ta mamaki. Allah.
Allah na yadda.
Malam, godiya nake mama.
Hajaja.
Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin, amin, gode.
Amin, amin.
Allah ya dace da mu. Masu kallo, abin da ya sauka kenan.
Sharu Allah mana albarka.
Amin ya Allah malam, amin. Masu kallo, abin da ya sauka kenan, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da Malam Sharif Muhammad Sharif da kuma Hajiya Binta Gwadabe. Kofofin mu a buɗe suke a koda yaushe, kada ku manta kuna da ruwa da tsaki da za ku iya shigowa cikin shirin na adama da ku, za ku iya turo mana maudu'ai ko tambayoyi ko kuma ku zo kai tsaye ta da ku kanku mu kasance tare da ku a wannan zaure. Aisha Lawal Umar sunana nake ce, sai wani karin Allah ya so. Ku taya ni godiya wa manya-manyan baki a nan nake cewa bisalam, mu kwana lafiya.